Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. A yau Ummi Rahab ta saki wani zazzafan bidiyo wanda an sha yi mata barazanar ƙwace mata account ɗinta na Instagram, shine take bayyana sanarwarta. A bidiyon mu kuma na biyu za ku ji warwara kamar yadda mutane wasu suke cewa Ummi Rahab ko ba ta da iyaye. Za ku ji, za mu nuna muku bidiyo da zai tabbatar muku da hakan. Bayan wannan bidiyon kuma ya ƙare, shi ma za mu sa muku bidiyo na Ado Gwanja inda yake kare kansa da cewar ana amfani da account mai sunansa ana cewa mata su turo bidiyo na tsaraicinsu, wa iyazu billahi. Amma kafin mu nuna muku waɗannan bidiyoyi guda uku, ku daure ku danna mana alamar liking, sannan ku kasance har zuwa ƙarshen wannan bidiyo ku yi shari'a na adalci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Ummi Rahab. Ina yau kowa da kowa barka da ranar Juma'a mai albarka a cikin watan nan na Ramadan. Ina roƙon Allah da ya yafe mana zunubanmu da muka aikata ya kuma karɓi ibadunmu baki ɗaya. So ina so in ɗan gaya muku wani abu, mutane na da suke bina a social media. So wannan account ɗin nawa shine wani account ɗina permanent. Shi bayan shi ba da wani account ɗin da ya wuce wannan wanda za ku zan ɗora muku wannan bidiyon nawa. So duk wa'incan account ɗin nawa an yi hacking, kuma sannan ana bibiyan mutane, ana karɓar kuɗaɗe da sunayena da aka buɗe da account ba ni bace ba. Wannan dai mai suna Ummi Rahab Official shine account ɗina permanent, da shi nake amfani. Don haka ina yau kowa da kowa fatan alkhairi kuma ina godiya. Na gode sosai.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahab. So da Allah jama'a, ina so in yi wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi, Ummi ta ba Adamu butulci. Sannan kuma abu na biyu, ana cewa Ummi ba ta da asali, waye da sauransu.
To masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, kafin bidiyon na mai ɗora, kada ku manta ku taɓa subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da kallon wannan bidiyon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle da akwai babban matsala. In dai ba dakatar da wannan abu haka ba, da akwai matsala babba. Tabbas in ba tsaye da wannan rigimar ba, ko kuma ce ba tsaye da wannan abu da yake faruwa ba a social media tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango, da akwai gagarumar matsala. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, a yanzu mun fuskanci wani abu dangane da masana'antar Kannywood. So a gaskiya akwai wasu maganganu da wasu suke furtawa kan masana'antar Kannywood da kuma ahalin da suke cikinta. Wasu suna cewa masana'antar Kannywood masana'anta ce da ko me ya faru da kai za a iya fitowa a tona maka asiri. So a gaskiya abin da ya faru tsakanin Ummi da Adam A. Zango, wasu ba su yarda da waccan magana ba ma, hakan zai sa wannan lokacin su yarda. Domin daga fara samun matsala tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango, wasu sun fara cewa Ummi Rahab ba ta da asali. Kuma duk inda maganar ta fito, akwai inda dai ta fito, ba haka kawai aka fara ta ba. Domin ga Yasir nan, Yasir wanda take a wajen shi yarinyar, ya fito zai magana. Kafin bidiyon namu ya ɗora, kada ku manta ku yi subscribing, ku taɓa mana ƙararrawa domin samun bidiyo da ɗumi su da zarar mun ɗaura. So mun gode. A halal haƙiƙa tabbas a duniyan nan ba ma iya Kannywood ba, duk wanda aka ce yau gashi ba san asalinsa ba makamancin irin wannan, to tabbas ba inda zai ji rayuwarsa ta yi masa daɗi, musamman ma wanda ya tasa. Yarinyar nan tana tsaka da lokacinta, yanzu ne ta fara. In wannan magana aka taso mata da ita, gaskiya za a tozarta ta kuma za ta ji ba daɗi. So a tun a farko ma akwai wanda suka ce wannan saɓani da aka samu tsakanin Adam A. Zango da yarinyar bai kamata a ci gaba da tone-tone ba. So mutane da dama akwai wanda mun yi musu signing, mun gane su, su ne suka dinga an gizo rigimar har ta kai da an fara wannan maganar. Ba sai na kama suna ba, ina tunanin in dai kuna bibiya al'amarin nan za ku ji wanda aka fi kama sunan shi akan wanda ya fi an gizo wannan rigimar. Idan kuma ba ku sani ba, to muna so ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon. Akwai hanyar da za mu sanar da ku. Saboda shi mutum yana ɓanna ba sai ka yayata shi ba ko kuma ka tona masa asiri. So amma fa ya sani Na san tabbas in ya saurari wannan voice ɗin ya san da shi nake, don duk cikin masana'antar Kannywood babu wanda ya ruwa ya tsaki kamar shi wajen ganin cewa sai ya nuna wa duniya cewa Ummi Rahab tana da gaskiya. To wannan ba shi ba ne, ko da jarumar tana da gaskiya, a yi maslaha ya fi daɗi, ya fi kuma daidai. Idan ba ku sani ba, kamar yadda muka ɗauko magana, ku rubuta mana ta hanyar yi mana comment. Idan kuma kun sani, muna so ku rubuta mana ma ta hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon. Domin tabbas da farko abin bai kai haka ba. Ganin wannan ya kunno wuta, ya fara abubuwa, yana zaƙulo wannan, ya zaƙulo wannan, hakan ya sa abin ya fara ca har ta kai da Adam A. Zango ya yi fitar da bidiyo, ina ga ya yi magana akan yarinyar na har sau biyu, har ta kai da yarinya tana ta tona masa asiri. To daga ƙarshe aka fara ƙishin ƙishin cewa ba ta da iyaye, shine aka bayyana wayannan hotunan a matsayin iyayenta. Yasir kenan, ɗan uwanta wanda ya riƙe ta, wanda take a wajensa. Ga wannan macen ta nan ɓangaren mai gilas ita ce mahaifiyarta, wancan kuma Balaraban shine mahaifin Ummi Rahab kamar yadda dai ya bayyana. Masu sauraron mu a daidai lokacin a wannan lamari, idan akwai wanda ya saurari voice ɗin ne ya ga zai iya neman wayannan mutanen ya gaya musu je a sulhunta abin nan, ya kamata magana fa ta tsaya. Domin akwai manema labarai, akwai kuma masu ƙirƙiro labari, sannan akwai kuma waɗanda suke hurawa abin wuta don ganin abin an ci gaba da tone-tone. Amma a halin yanzu mun fara gani shi wanda yake kunna wutar an fara masa ca, masu gaya mai gaskiya suna gaya mai gaskiya, masu kuma zagi suna zagin sa. Dan shi kan shi wanda yake abun nan ɗin, na fuskanci mutane da yawa daga cikin masoyansu ma ba sa goyon bayan abin da yake yi, don ba abu ne mai kyau ba. Wannan abu Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Domin kuwa al'amarin duniyar nan yana da wuya. Ku yi subscribing ga wayanda ba su yi ba, wayanda kuma suka yi, su yi bidiyon like da dama, su yi sharing ɗin bidiyon. So mun gode. Magana cewa Ummi Rahab ba ta da asali ƙarya ne, kamar yadda Yasir ya bayyana ga iyayenta nan mace da namiji, kamar yadda aka san kowane ɗa namiji ake samun sa ta hanyar mace da namiji. Idan an yi aure a ce masa ɗan halak, idan kuma ba ta hanyar aure ba ne a ce mai shege. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a a dinga kyautatawa juna zato. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Masoya na mata da wasu ɗan abubuwa suke faruwa, na samu labari, ko kuma in ce na saba samun labari, kusan na yi na yi na yi da shi wannan bawan Allah da yake wannan al'amari akan ya ji tsoron Allah ya bari. Ya nuna mini cewa shi bai shirya bari ba, kuma ya rasa wanda zai canja da shi, lallai sai da ni. Da sunana kaɗai zai yi, kuma ni kaɗai zai bata suna, ni kaɗai yake son ya gana wulaƙanta, ni kaɗai yake son ya yi wa tozarci, ni kaɗai yake son ya zubarwa da mutunci. Zai ɗauki wata lamba yana kiranta lambar 080, 081, I mean, 6806 8001, 081 6806 8001. Dan Allah dan Annabi mata sai ku kiyaye da wannan lambar. Yana kiran ku yana ce muku shine ni, kuma yana muku WhatsApp call, ko ya kira ki video call yana cikin duhu ya ce miki ba zai miki magana ba saboda Maimuna tana kallon sa. To Maimuna bata ma san da wannan abun ba, kuma ni bana irin wannan abun cikin dare, bana irin wannan rayuwar, bana irin wannan rayuwar da rana, ba kuma na yin ta da safe. Kuma ni ba zan kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicin ta ba. Wannan abin da yake yi shi yana ganin shi ne daidai. Idan halinsa ne sai mu ce Allah ya shirye shi, idan kuma ba halinsa ba ne Allah ya fi mu sanin yadda zai yi da shi. Idan tunaninsa ya wulaƙanta wani, dama ko sharri kake yi wa wani ko zagin wani kake yi akan wani abu da yake yi, za ka tsinci kanka a cikin wannan abin da yake yi kafin ka mutu. Wannan alkawarin Ubangiji ne. Sannan idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba, kuma albarkacin Annabi da Alkur'ani ni ba zan tozarta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na zan mutu ina ganin mutuncin wani, wani yana ganin mutunci na. To mata ku kiyaye da wannan lambar kamar yadda na gaya muku, zan ƙara gaya muku ita 081 68068001. Idan mutumin nan ya ƙara kiran ku video call da daddare, kuka ɗauka, kuka ce masa, kuka amsa masa azinni ne, to kun yaudari kanku da kanku. Ni ba haka nake ba. Namba ta ba kowa ma ya san namba ta ba, ba kowa ma ya san namba ta ba. Ni waya ma bata damen ba. Wanda ma ya san lamba ta ko yanzu ya kira ni zai ji ta forwarding. Yau kwana 4 ko 5 tana haka ban cire ba, saboda abubuwan da suke kaina sun fi ƙarfin tsaya ina ta waya. Kuma idan har zan tsaya ina magana, in dai har dan in kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicinta na nemi ɗaukaka Allah ya bani, to Allah ya ƙwace ɗaukakan nan. Shi da ya ga zai iya yin haka ya je, in halinsa ne Allah ya shirya shi, in ba zai shiryu ba Allah ya san ta inda zai biye mana maganinsa. Sannan ku kiyaye da ita wannan lambar, kar ya ƙara kiran ku ya ce muku ni ne. Idan na yi posting yau na hoto, yau ina yin sa yanzu zai je ya ɗauke shi, zai je ya saka ita tura wa mata iya cewa shi ne ni, shi ne ni, shi ne ni. Na yi duk iya bakin ƙoƙarin da zan masa, na ce ya daina, ya ƙi ya daina. Duk wani hanya da zan bi in same shi ya yi blocking, ya rufe lambar kwata-kwata ma da zan bi in iya samun sa, balle in kuma tattauna maganar da shi. To saboda haka mata sai a kiyaye, mata a kiyaye, mata mutane na a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kimar mu da darajar mu. Allah Ubangiji ya kare mu ku, ya bar mun ku da rai da lafiya, ku shekara cikin jin daɗi kuma in same ku dan gaɗaɗau. Saboda haka assalamu alaikum, Ado Isa Gwanja har kullum.